Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ma kamar yadda muka saba ɗauko wata cuta da ta addabi mutane, ko kuma in ce ta addabi al'umma, mu yi magana a kanta, sannan kuma mu ba da wata mafita wacce za a sami zaman lafiya ga jikin gaba ɗaya. To, yau kuma ba komai ba ne illa bayani ne akan abin da ya shafi anti-cholesterol ko kuma slimming. Idan na ce anti-cholesterol, ko in ce yacce za a yi slimming, ina nufin magana ce akan abin da ya shafi masu matsala na mummunar ƙiba a jikinsu ko kuma mummunan tumbi a jikinsu. To, mun sani cewa jiki cells ne, akwai cells da suke gudanar da lafiyar jikin. To, idan ya zamto cells ɗin nan suna zaune lafiya, to fa za su riƙa gina jikin ne cikin himma, ko kuma in ce yayin da aka ce kai ka ƙi haƙura da daidaita cimarka, sai ya zamto wannan jikin naka ya zamto yana haɓaka a cikin wanda har haɓakar jikin zai zamto ya canja, kuma kai jikin naka baka jin daɗinsa. To, akwai ƙiba wacce ake samu ta lafiya, wacce cima ce ta bada ita, akwai kuma ta rashin lafiya. Ina nufin ƙibar kala biyu ce. Idan na ce ƙiba kala biyu ce, ina nufin akwai wadda fat, ina nufin kitse ne zai wa mutum yawa, akwai wanda akwai tissues da suke tsakankanin muscle and skin. To, in na ce tsakankanin muscle and skin, tissues yana tsakiyar nama da fata. Idan ya zamto wannan tissues ɗin, cells ɗin gurin suka zamto sun haɓaka, za su riƙa haɓaka shi yana ɗagawa, wanda mutum za ga ƙibar tana sawa ya zamto ya yi ƙiba mara misali. To, da zarar ka sami irin wannan, to sai mu ce mummunar ƙiba. Ita kuma waccan cimarka ce da baka daidaita ta ba, kake amfani da waɗansu abubuwa masu ɗauke da fat na maiƙo wanda za su haɓaka jikin, ita kai amfani da su. To, duka ɗayan biyun kowanne akwai matakai da za ka bi wanda zai zamto ka rabu da ita, jikinka ya daidaita, ka daina jin nauyin jikinka, ka daina jin jikinka ya takure ka da sauransu. Da zarar ka sami matsala na abin da ya shafi ƙiba da kitse ya kawo ta, to za ka bi mataki biyu ne. Na farko, ka zama mai motsi a kowane lokaci, ka riƙa motsa jikinka, kewaye, zirga-zirga, ɗan motsi na gudu haka da sauransu, ya zamto kana yi. To, in Allah yadda, idan kana yin wannan, sai kuma maganin da za ka yi amfani da shi. Da zarar ka samu kanka irin wannan, je ka ka nemo, je ka ka nemo, ina nufin kasiyasana. In na ce kasiyasana, ina nufin flasko. Je ka ka nemo shi, ka nemo zumarka da girfa, ka haɗa su ka kwaɓa. Idan ka kwaɓa, ka riƙa shan babban cokali biyu da safe, biyu da daddare, amma ka riƙa motsi. Sannan ga wanda shi ma yake fama da matsala na ƙiba wadda ya same ta a sanadin tissues, inda ake samun white blood cell kenan yake, to je ka kai kuma ka riƙa motsin shi ma, amma kuma sai ka samo kuma cinnamon, ina nufin girfa, ka samu lemon tsami, ka haɗa su, ka riƙa tafasa shayi kana sha. Ka nemo ma har da irin su citta da kanumfari, sabida abin da zai riƙa motsar da wannan tissues ɗin shi kake buƙata. Allah ya sa mu dace.